Rabi'u ashara, fasali na 14 a cikin babi na biyu, ashaja'atu wan najdatu. Ashaja'atu wan najdatu, mun ga wurin ko? Ashaja'a, wannan fasali zai karantar da mu abubuwa guda biyu: shaja'a ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da kuma annajada, shine nagarta. Mal ya ce wa amma shaja'atu. To mun mance ba mu bayanin hijiriya ba ko? Yau muna 22, 22 ga wata na shidda na musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da nawa? 12 ga wata na 12, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. A mallan nusuka taka shahi na 111 ina gani a irin wannan ne ko? Shahi na 111, shahi na 111. Yalla in ka dibi nusuka tun da irin wannan ne nake gani. Na'am. Mala ya ce wa amma shaja'atu, amma jarumta, sadaukantaka kenan. Wata Hausa ko ya ce sadaukantaka ko a ce jarumta. Wan najadatu, da kuma an najadatu shine nagarta kenan, abu biyu. Amma kaga jarumta da kuma nagarta. Malace fashaja'atu, ita shaja'a, jarumta. Menene jarumta? Kamar nan malam zai mana ta'arifin jarumta ne. Yace fadilatu quwwatil ghadabi. Yan ce shaja'a shine fadilatu quwwatil ghadabi, a fifiko na ƙarhin fushi. Nan abin da yake nufi fifiko na ƙarhin fushi, ana samu wani wanda baya fusata, baya hushi a cikin abin da ya shahi al'amarin Ubangiji. Da za a keta dokar Ubangiji, shi ba abin da shame kai. In ka ga ya fusata, to an taɓe shi na ko an taɓi duke shi. To amma a same ka da yin fushi idan an taɓi, an shiga haƙƙin Allah, to alama imani kenan. To ko cikin wannan fushi mataki ne bayan mataki, wani ya yi wani, wani ya yi wani. Mun gane ma'anar, wani ya yi wani. To ashe fushi ana da buƙata ta kowa buƙatar shi, ana da buƙatar shi. Ba a son mutum ya zan bai da hushi, ba a son mutum ya zan bai da hushi. To sai dai a hushi wanda yake nagartacce shine za mu gani, hushi nagartacce. To shi agga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, saboda wani idan ya fusata kuma ya sikire zo waje ya zartar da gaskiya ma hayya ƙetare iyaka, waje ya rama daidai abin da aka yi sai ya yi ya huce. To shine malai yake so ya mana ta'arifi na shaja'a. Ai in ga an ce mutum jarumi, sadauki, zuciya ce, hushi ne yake sa ya kutsa ma abin da zai samu jarumtaka, ko ba haka ba? Yanzu in za a taya hada da dariya ne ake hada, a ai da jarumta sai mutum ya fusata, da fusata ne ake hada. To shine malai yake so shi wani ta'arifi. An ce shaja'a shine fadilatu quwwatul abin nan quwwatul ghadabi, shine fifiko na ƙarfin hushi. To wani qiyadiha lil aqali, da kuma zartar da shi ga hankali, zartar da shi da hankali. Yalla ba fahimta, lokacin da ka fusata to ka zartar da fushin nan ga hankali, ka yi daidai, kar ka ƙetare iyaka. Saboda wani iya fusata yana mi sai su kire zo sai shi abin da kuma za a koma habawa ne inda ma ba kai ba. To shi manzon rahama za mu ga duk yanda ya fusata yana zartar da fushin shi ne a cikin hankali, ya san abin da yake yi. Wan najadatu, shi ko an ce najada, malace thiqatun nafsi, shine amintar da rai inda istirsaliha, a lokacin aikata, ilal mauti, zuwa ga mutuwa. Mun gane wannan?
To shi ko shine najada, abin nan tabbatar da rai, natsar da rai lokacin da za ka aikata zuwa mi, zuwa ga mutuwa. Kenan misali kana hilin daga wurin ɗaga kalmar Allah, ko rai ko mutuwa, baka da afargaba, baka da tsoro na ka tai ka shawo baya. Yadda mun fahimta, déjà ita rai ka tura ta ne zuwa ga me? Zuwa ga mutuwa, kuma a cikin natsuwa, a cikin kizo-kizo, ba da tsoro ba. To shi ko wannan shine najada. Yadda mun fahimci kenan bambanci su ko? Eh, to shine ya ce an najadatu shine thiqatun nafsi, amintar da rai, inda abin nan, inda istirsaliha, wajen aikata ko lokacin aikata, ilal maut, zuwa ga mutuwa. To nan kaga mutuwa wadda ake nuhi mutuwa ta alkhairi, miƙar da ita zuwa ga alkhairi. Duk abin da zan na alkhairi ne domin ɗaga kalmar Allah, zaka aika rayuwarka, zaka miƙar da ita ba tare da tsoro, ba tare da fargaba ba. Mutuwar da kake aika ta gare a kai dama mutuwa ce ta alkhairi. Mal ya ce haithu yuhmadu fi'il, abin nan, fi'luha, haisu ta yanda yuhmadu ake yin yabo ga fi'luha, aikata wannan garai, aikata wannan garai, to ana yabo da wannan duna khawfin, ba tare da tsoro ba. Mal ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam, shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance minhuma, a cikin wannan ɗabi'o'i guda biyu, da ashaja'a da annajada, to manzon rahama ya kasance bil makani, ya kasance ga wata matsaya, allazi la yujhalu, wadda ba a jahilta shi. An san matsayi ne na manzon rahama, ba mai jahiltan manzon rahama dangane da wannan ɗabi'a. Mun gane ko? Kenan matsayi ne na annabi wanda ba a jahilta sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Mala ya ce qad hadara mawaqif as-sa'aba, manzon rahama qad hadara, haƙiƙa ya hallari al-mawaqif, wurare na daga. Mawaqif kin da ake nuhi nan wurare, wurare, matsaya daban-daban. Mun ga yaƙin Badar, mun ga yaƙin Uhudu, mun ga yaƙin Hunain, mun ga abin nan gazwatu Ahzab, mun ga yaƙin Tabuka misali, ya koka daban-daban. Manzon rahama ya tsayu al-mawaqif, matsaya as-sa'aba kuma mai wuya, matsaya mai wuya wadda akwai wahala a ciki, ya koki masu wahala. Manzon rahama ya tsaye da wannan. Wa farral kumatu, wa farral kumatu, ya ce kumatu su ne sadaukin ne, jarumai. Ya kokan da matsayar da wadda annabi ya hallara, matsaya ce mai wuya wadda sai da an ka samu farral kumatu, jarumai da yawa sun kai gudu, sun ka gudu. Wal atbal wal abin abtal, da kuma sadaukin ne. Nan da alkumatu da abtal duk sadaukin ne, amma na harko ya kawo lamba ta biyu, ya ce wa huwa shaja'ul mutakammili fi silahihi, mutumin da jarumin da ya tsayo da makamai ne da kayan yaƙi da komi, amma sai ya bar wuri. Mun gane kenan na harko shi wannan abin nan kumat, jarumin da yake riƙe da makamai. Wanti ne ya abin nan abu ba mamaki babu makamai ta tare su. To mala yana nuhi jarumai da makamai da wanda ba su da makamai duk sun juyo wurare yadda annabi bai juyo ba. Su sun rugu da gudu, amma annabi yana ya tsaya. Kuma za mu gani duka wannan bayanai na malami akwai nasoshin da sun tabbatar da wannan. Mali ya ce wal abtalu anhu, da sadaukin ne sun yi gudu anhu daga wurin, ghaira marratin, ba so ɗaya ba, ba so ɗaya ba ake samu a ta yaƙi ga wani sadauki ana ji da shi ya juyo baya, amma banda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa huwa thabitun, shi annabi yana nan tabbace sallallahu alaihi wasallam, la yabrahu, bai gusa ba, shine la yabrahu. Annabi Musa ce la abrahu ko hatta abin nan ajma'a bai abin nan ablugo majma' al-bahraini. To nan la yabrahu, annabi bai gusa ba daga wurin. Wa muqbilun, annabi yana huskantowan makiya, wala mudbirun, baya juya baya, huskanto su yake baya juya baya. La yata zahzahu, baya gushe, baya gusawa ko baya gushe, bai gushe ba, yana nan inda yake, baya gushewa, baya motsawa ya taya bar wurin nan, yana nan. Mala ya ce Wa mashuja'u, ba wani jarumi, ba wani jarumin da za a baka labari, illa wa qad uhsiyat lahu farratun, face ana iya lisa hawa gare shi, ana iya lisa hawa gare shi farratun, yo gudu.
Wa mashija ko wa ma shija'u?
Ina shike?
Wa ma shija'u.
Wa ma shuja'u, afwan, yawwa, masha Allah. Wa ma shuja'un, ba wasu jarumai, ko ka ce ba wani ma jarumi, ba wani jarumi, illa wa qad uhsiyat, face ana lisa hewa lahu gare shi farratun, gudu. Mun gane ma'anar kenan, ba wani jari face ana lisa hawa gudun shi. To wane yaƙi kaza taɓa yi, to cikin yaƙuƙin nan an taɓa samun yaƙi kaza sai da barori. To haka kowane irin jarumi ana iya samu wannan gare shi. Wa hufizat anhu, kiyaye daga gare shi jaulatun, gusawa ko juyawa daga inda yake, ga inda an ga tsayar da shi sai a gane ta wani wuri. Mun gane jaula, kamar jaula ga matsayin da an ka barka, kai ne za ka tsaya nan, kai ne komanda, kai za ka tsaya wani wuri kaza, sai a same ka gusa wuri, ka gusa wani wuri. To kowane mala ya ce ana iya samu wannan gare alisa hewa alisa he irin gunun da ya tayi, ko jaula juyawa da ya tayi daga wurinsa, sai wahu in banda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, shi ɗaya ne ba a samu wannan gare shi ba. To ga hadisai mala ya ce haddasana Abu Ali al-Jayyani, ya ce fi kitab ko abin nan fi ma kataba li, cikin abin da ya rubuta gare ni. Haddasana al-qadi Sirajun ya ce haddasana abin nan haddasana Abu Muhammadin al-Asili, haddasana Abu Zaid al-Faqih ya ce haddasana Muhammad bin Yusuf, haddasana Muhammad bin Isma'il, haddasana Muhammad bin Bashar, haddasana abin nan Gundurun ya ce haddasana Shu'ba an Abi Ishaqa ya ce sami'a Bara'in. Shi wannan Abi Ishaqa tabi'i ne, yana da cikin almajiran sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce sami'a al-Bara'a, ya ji Bara'u, sa'alahu, an tambaye shi rajul, wani mutum.
Sami albara'a na ya rubuta.
Sami al-Bara'a, sami al-Bara'a, ya ji Bara'a kenan, ya ji Bara'a, shi wannan Abu Ishaqa ya ji Bara'a, wa sa'alahu, an tambaye shi rajulu, wani mutum ya tambaye shi kenan, aka ma a ce suna makaranta, sai shi wani mutum ya tambaye Bara'a bin Azibin. To ya ce ya ji ga amsa da fara'a, ga tambayar da yayi, ya ce a farartum, shin ku yo gudu ya kai Bara, yawma Hunaini, ranar Hunaini? Tunda Allah ya bayyana abin da ya faru ranar Hunaini, to sai yana tambayar Bara, tunda su tabi'ai ne ba su ga abin da ya faru ba, sai yana tambayar Bara bin Azib, shin ku yo gudu yawma Hunaini, ranar Hunaini, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, ma'ana kun gudayyo kun baro annabi ranar Hunaini? To ga tambayar da aka yi Bara, shi ko Abi Ishaqa yana ji, ya ce kala, ga abin da Bara'u ya ce, lakinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yafirra. Kenan wannan amsa me take ba, me take karantarwa? Kenan duk su yi gudu, amma shi annabi bai gudu ba. Abin da yake nufi kenan, su suna cikin wanda sun kawo gudu, amma ya ce annabi bai gudu ba. Yace sun maƙala, sai ya ce laqad ra'aytuhu, tabbas na gane shi, shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Bara bin Azib yana karantar da su cewa hakika ya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ala baghlati, akan baghlakin shi, alfadarin si, albayda, hori, wa Abu Sufyan, Abu Sufyan shi ko akhidhu, yana mai riko bil jami'a, ga ligizamin wannan alfadari da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabi na bisa wannan alfadarin sa hori, Abu Sufyan ya riƙe ligizami na wannan alfadari. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya qulu, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana nabiyyun la kadhib, ni annabi ne ba ƙarya ba. Wa zada ghairuhu, wasu sun ƙara wanda ba abin nan ba, Muslim sun ƙara a cikin ruwaya ya ce ana ibnu Abdul Muttalib, ni ne dan Abdul Muttalib. Kila wasu ma har sun ƙara sun ce fama ru'iya, ba a taba gani ba, yawma izo, wannan ini, ahadu, wani ɗai, kana ashadda min, wanda manzan rahama tsananin jarumta, ba a gani ba. Nan Barawa ne da zai ke bayani wannan fama ru'iya nan wajen wa ma ru'iya, ba a gani ba, yawma izo, wannan ini, ahadu, wani ɗai, kana ashadda min, wanda ya annabi sallallahu alaihi wasallam tsananin jarumta wannan ini, ba a ga wani ɗaya wanda yake ga annabi ba. Tare da cewa tarihi ya ba da su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, babu wanda bar wurin.
Su suna kewaye ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da wannan mi yake cewa Abu Sufyan da kuma abin nan Abbas da sarwa suna riƙe da ligzami na manzon rahama sallam na wannan alfadarar tasa. Yace ba wanda kai ga manzon rahama wannan irin jarumta. Wa qala ghayruhu, wani shi ma ya ce ken daga cikin marwaita sun ce nazalan nabi sallallahu alaihi wasallam an bagalatihi, manzon rahama ya sabko daga wannan bagala tashi alfadarar tasa. Wa zakara Muslim, Imam Muslim ma ya ambata an al-Abbas, daga Abbas qala ya ce falamma altaqa al-musabinna al-muslimuna wal kuffaru, falamma altaqa al-muslimuna wal kuffaru, lokacin da musulmi da kahirai sun ka hadu, wallal muslimuna mudbirina, musulmi sun juyo baya a guje. To lokacin da musulmi sun ga juyo baya a gushe, abin na a guje, fa tafiqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a yassa abin nan ya kasance wannan lokaci fatafika sai ya soma. An ce tafika kamar soma wani abu, kamar can da Allah ya ce fatafiqa masahan bisuqi wal anaq, sai ya fara saran dawakin baya an yanke suke da ya fara saran wuyoyinsu da kafafuwansu. To shi ma na abin da yake nuhi abin nan fatafiqa Rasulullah sallam, sai annabi ya soma ya fara kenan fara huskantuwar mushrikai lokacin da musulmi sun ga juyo. To shi manzon rahama wannan lokaci fatafiqa Rasulullah sallam, manzon rahama wannan lokaci ya fara huskanto su, yurkidu bagalatahu, yana zaburar da wannan alfadararsa, iri yanda in ana son dabba ta yi gudu ana da dagatta. To wannan lokaci annabi ke daddaga wannan alfadarar nasa hawlal kuffari, ɓangaren kahirai.
Yarkudu ko yarkudu?
Yurkidu.
Yarkudu.
Yarkudu na ce yasa ko yarkudu haka ne zama, yarkudu na zai zama, yarkudu na zai zama ƙwarai ku nan kuskuren nuskha na. Yarkudu bagalatu, annabi yana daddaga wannan alfadarar tasa nahwal kuffari, yana huskantar abin nan kahirai. Wa ana, ya ce ni ko akhidun bil jami'a, ina riƙe da ligzami wannan abin hawa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Akuffuha, to shi ashe riƙe riƙon ligzami da yake yi, ya ce akuffuha yana hana ta tahiya ne, ya riƙe ta ne yake, ya ce ina riƙe ta shine akuffuha, ina riƙe ta iradata Allah tusri'a, saboda wai karta tai, karta ci gaba da tahiya. Kenan shi tausaya manzan rahama yake yi, bari ya riƙe dabba ta karta yi mi, karta kai manzan rahama zuwa ga kahirai. Ashe rikon da yake malaki zami kenan. Wa Abu Sufyan, ya ce shi ko Abu Sufyan akhidhun, shina riƙe bi rikabihi, da mahayatta. Menene mahayatta? Kenan surdi, yana riƙe da shi ko surdinta ma shine mahayatta, yana riƙe da ita. Summa nada ya lil muslim, sai annabi ya kira, yana kiran musulmi da sun ka juya mu baya. To kun ga wannan nan gashi mala ya ce alhadith nan abin da za mu dan yin bayani kaɗan sai mu huce. Nan kun ga Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa musulmi su yi mi, musulmi sun juyo. Wannan cikin hadisi kenan ko? To haka Qur'ani ya bayyana cewa musulmi sun juyo ranar Hunaini. To kuma duk abin da ya faru ga musulmi wajen yaƙoƙa, sai Allah ya karanta da cewa ga dalilin wannan. Kama yaƙin Uhudu da Allah ya bayyana ga abin da ya kawo rashin cin nasara ga musulmi, tare da cewa harko su ne wanda suke karya kahirai suna karkashe su, amma daga baya sai an ka cin nasara ya juye daga gare sai koma wajen maƙiya, har daga baya Allah ya tabbatar da su da natsuwa. To haka shi ma ranar Hunaini kinga abin da ya faru, su musulmi su 12,000 ne, su 12,000, 10,000 duka mutanen Madina ne, duka mutanen Madina ne, 2,000 su ne mutanen Makka almuhajiruna. To yanzu da an ka zo abin nan hili na Hunain, sai suna ganin suna da yawan da yau za su karyar da makiya, suna da yawa, suna da yawa, suna ganin za su iya karyar da makiya. He wannan yawan su ya ɗauki hankalinsu ya burga su, mun gane, yawan su sai ya ɗauki hankalinsu ya burga su. Duba da cewa duk yaƙoƙin da galibi ake su kaɗan ne, ha Allah yake bayyana kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi idhnillah. Kaga so da yawa tawaga kaɗan ne take karya tawaga mai yawa da izinin Allah. Da yawa yaƙoƙin da ake ta yi, za ka samu mushrikai sun linka ya kahirai gida biyu.
Wani lokaci gida uku. To yanzu ga shi yaƙin Hunaini suna da yawa, ashe ba son mushrikan ba ma suna da yawa, tunda su mushrikan an ce su 20,000 ne. Mushrikan da sun zo wannan yaƙin Hunain su 20,000 ne, tsakanin kabila ta Hawazin da kuma kabila ta Saqif, su ne daman shugabannin wannan yaƙi. To suna da yawa, to yawan musulmi sai ya burga suna ga suna da yawa. To tunda an ka zo hilin nan na Hunain, sai an ka fara yi musu ruwan kibau, sai Allah ya jarabe saboda yawan su da ya ɗauki hankalinsu, sai Allah ya jarabe su. Ai shine Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kasiratin wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Suratu Tauba Allah ya bayani ayata 25, ayata 26. Allah ya ce laqad nasarakumullahu, tabbas haƙiƙa Allah ya taimake ku fi mawatin kathira, wurare da yawa, wuri yaƙi. Allah ya ce wa yawm Hunain, haka ma ini na Hunain Allah ya taimake ku. To amma me ya kawo rashin taimako? Allah ya ce iz a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku burga ku, sai Allah ya bar ku da yawan ku. Wannan me yake karantar da mu? Ashe idan musulmi yana alfahari da wani abu nashi, to sai Allah ya bar shi da dubara shi a ga in yana iya kan labari. Shi yasa duk mai ganin abin ilimin shi ko wani matsayin shi ko kazan shi ya ishi kai ne yana alfahari da wannan, to da wannan Allah ke jarabarsa. In ɓangaren ilimi na kana ganin kai ne kaza, sai rana a hito a hito kuma sai ka kasa bayyana abin da ka shiryo kai bayani. In ɓangaren kuɗi ne, ga wani abu ya shi buwaye ka na harka kuɗi ne. In ɓangaren ƙarhi na kana ganin kai mai ƙarhi ne, sai yaro ƙarami shi ture ka haɗu. Cikin komi kar kai alfahari da abin da Allah baka. Kaga yawan su ne sai ya burga su. Shine Allah ya ce iz a'jabatkum kasaratukum, Allah ya ce falam tughni ankum shay'an, sai ga yawan ku bai umfana muku komi ba. Allah ya ce wa daqat alaykum al-ardu, dan ga ƙasa ta yi muku kunci bima rahubat, duk da yawanta, amma sai kun kasa ina za ku tsayawa. Duk hilin Hunain fa Allah ya ce wuri ya mace musu, sun ka kasa ina za su. In sun kai ne sai ga makiya, in sun kai ne sai ga makiya, sai sun ka kamar wurin ma babu hili sosai, makiya ko ina sun kewaye su. Allah ya ce summa wallaitum mudbirin, kaga sai kun ga juya a guje. To daga baya Allah ya ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, muhallin shahid, sai Allah ya saukar da natsuwa ta yi ga manzansa wa alal mu'minin, haka ma akan mummunai, sai Allah ya saukar da natsuwa akan su. To lokacin da annabi ya kiran nan, sun ga ce ka ce kowane kiran nan ya shiga gare shi kawai, sai an saya musu ƙarfin gwiwa, sai sun ga komo. Kiran nan da annabi yi, sai sun ga juyo gaba ɗai, mushrikai na ganin su sai sun ka fara ɗoki, sun ka fara gudu. Sai Allah ba da cin nasara ga mummunai. Allah ya ce wa anzala junudan lam tarauha, Allah ya saukar da rundunar da ba ku ganta ba. Wa azaba alladhina kafaru, sai Allah ya azaba ga wanda suke kafirai. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamako na wanda suke kafirai. Wanda wannan ayi shi ne shekara ta 8 kuma wata na Shawwal an kai wannan yaƙi na gazwatu Hunain, wannan yaƙi na Hunain. Kun ga muhalli shahid cikin ayar, yawan su bai umfan da su komi ba. Sai daga baya bayan manzon rahama ya shigo cikin wannan hili yana kiran musulmi, to lokacin sai Allah sai ya natsuwa akan su. Shi yasa ƙarshen wannan maluma suke da saɓani dangane da ayar da Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kun san wasu sun rinjayar da wannan ya faru ne ranar Badar, saboda ranar Badar musulmi duka su 300 ne da 30 da wani abu, su ko mushrikai su 900 ne, kuma 900 har da wani abu, kuma kowane da makamansa da abubuwansu na hawa. Su ko musulmi duka yaƙin nan da an ka yaƙi na Badar, dawaki na hawa ba su wata 10 wani abu ne, raƙumi biyu ne, raƙumi biyu ne. In wanga sun gaji wanga su hau, wanga su gaji wanga su hau. An ka tsara kowane raƙumi mutum uku, kai in ka kai wuri kaza wane shi sabka wane shi hau. Sai an ka haɗa manzon rahama da shi da Abu Dujana da Sayyidina Ali, su uku da manzon rahama. In wanga ya hau ya kai wuri kaza wanga shi hau, har sun ka zamna da shi Abu Dujana da Sayyidina Ali, sun ka ce idan zagayen mu ya kawo mu mu yahi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shi hau mu ko mu tai ƙasa. Lokacin hawan su yayi, annabi da sabkuwa sun ce a annabi Mu yahe maka. Annabi ya ce ba ku hini ƙarhi ba, kun ba ku hini son lada ba, ku to ku hau, sallallahu alaihi wasallam. To kaga muhallin shahid, ba su da kayan yaƙi, tunda dan ba da niyyar yaƙi na an ka ba yaƙin Badar. Abu Sufyan ne ya to da kasuwanci, wanda asalin kasuwancin nan dukiyan musulmi te da sun ka baro garin Makka, da sun kawo hijira. Sai duk mushrikan Makka sun ka sai da kayayyaki da gidajensu da komi, sai sun ka mayar da shi jari na sana'a. Sai an ka miƙa wannan jari ga Abu Sufyan, shi ke fatauci, ya tai ƙasar Sham ya sai kasuwa, ya so abubuwa da sowa, ya zaga garin Makka ya sai sowa. Sai labari ya zo manzon rahama ga Abu Sufyan ce ya hito, ma har yaƙin Badar kenan ha. Sai annabi ya ce ga Abu Sufyan can, mu tai a tarbe shi, a kwashe ke, a amshi ke kayan nan wanda asalin naku ne. Shi yasa ba a tai da niyyar yaƙi ba, a tarbe Abu Sufyan na a ƙwace ke kayan. Shi yasa annabi ya ce duk wanda babu abin hawa ne kusa kawai shi zaman shi, ba a shelanta yaƙi ba. Shi yasa yaƙin Badar da yawa ba su zo ba cikin sahabbai, wanda sun zo duk su 300 ne da wani abu. Yanzu da sun kamo hayya ko kare ba su ɗauke, saboda ba yaƙi ne an to balantana ta kubba, balantana ma sukka. Yanzu ana kawo Badar, sai Allah turo mala'ika Jibril, ya ce al'amari ya canza daga yadda kun ka san shi. Ku kun to da nuhin ku tarbi Abu Sufyan, to Allah ya juyar da abin, saboda Abu Sufyan ashe ya samu hayya, ko ya labari ya zo mai dan ka san da su munafiki kullu akwai cikin mutane. Ashe wani kai tsaye hau doki ya ce mai ga Muhammadu nan da sahabbai ho, sai ya canza hayya. Daga nan shi ma ɗauki mahayin doki zuwa ga Makka, ya ce a tai a ce musu ya samu hayya, ya sullace da su taho. To ka sai Allah ya kaddara mutuwa mutum babu yadda an ka iya. Abu Jahalin labari na zo musu, Abu Sufyan ya ce ya samu hayya, ku yi zaman ku. Ya ce a ai mun shirya ku, ba za mu bari he mun zo, ko da mu zo ne mu yi ini uku Badar, har duk larabun yankin nan sai sun san mu Qurayshawa ne, sun san mun hito, masu ƙarfi sun hito. Ka ƙare kwana ko labari ya zo ma Qurayshawa, sun ka ce he sun hito, sun ka shiryo su dubu ba wani abu, kuma da kayan yaƙi, kuma domin su yi jarumta sai sun saya mata gaba, ana ta ana kiɗi. Kaga na min shigo sha gan mace in fasiki ne, kaga shi kan makai ko haka an kai kai tsaye. Allah ce to kun ga abin da al'amari ya canza, ku da nuhin ku tarbi Abu Sufyan, to al'amari ya canza. Sai Allah saukar da aya: wa iz ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum. Allah ya ce tunatar da al'ummarka lokacin da Allah ya musu alƙawalin ihda ta'ifatayn, ɗayan tawaga guda biyu, annafira wal ira, annafira wal ira, ga mayaka kuma ga Abu Sufyan, annaha lakum ihda ta'ifatayn, kowane ɗaya daga cikin su annaha lakum, naku ne, da za ku bi Abu Sufyan za ku cin mishi, da kuma za ku yaƙi da mushrikai za ku karya su, ko da ba ku da makamai ku. Allah ce wata waddu ne, sai ga kuna gurata anna ghayra zati shaukat takunu lakum, waccan da bata da makamai ta kasance ita ce ta ku kenan, a ba ku dama ku biwa Abu Sufyan. Sai Allah ya ce a'a, wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi, shi ku Allah shi so a tabbatar da gaskiya yaƙin nan da sai a yi shi. To lokacin da annabi ya shela, saboda duk galibi wanda annan mutanen Madina ne, to kun ji ga abin da ake ciki, ga labari ya zo min, mun to da nuhin mu bi Abu Sufyan, ga sako ya zo min daga Allah, ya kuke gani? Annabi na ta maimaita wannan magana har sai da ya so uku. Akwai Miqdad ibn Aswad, mutumin Madina ne, ya ce wannan maimaitawa da kai manzon rahama, da mu ne kake mutanen Madina. Yace mu ba za mu faɗa gare ka ba iri yanda Yahuda sun ka faɗa ga Annabi Musa cewa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu abin da za mu ce maka, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Eh, tahe da Ubangiji da mu duk za mu yi yaki. Annabi ya ji daɗi. To lokacin da annabi ya ɗaga hannu ya addu'a, ya ce ya Allah, ga mun hito, in an kashe mu an kashe addininka, in ka ba mu cin nasara Allah kuma addini zai ɗaukaka. Annabi ya kama addu'a, ya kama addu'a, mayahi ne na faɗuwa, ya ɗaga hannu yana addu'a, mayahi na faɗuwa. Kuma ana cikin watan azumi ne, ga kishirwa ga komi. To lokacin da Allah saukan musu ruwa, sun ka samu natsuwa, Allah ya tafiyar duk wata kazamta ta shedan, kamar da Suratul Anfal duka Allah ya bayani. Kaga duka wannan kuma dan a bayyana mana ashe Qur'ani baya fahimtuwa ba tare da sunna ba. Duka wannan nasoshi in ba tare da sunna annabi baka iya bayyana wannan, baka iya gano haƙiƙanin yaƙoƙin ƙana aka yi su. Wuri guda na Allah ya bayani da wuri bi gashi wa yawm Hunayn, kinga kun juyo, to mina na an kai yawm Hunayn ba ka sani ba. Idan laqad nasarakum Allah bi Badar wa antum adilla, mina na an kai menene, wani wuri na ake kira Badar, kuma mina na faru, duk Qur'ani ba bai bayyana maka ba.
Duk sunna annabi ce za ta bayyana maka wannan. Tare da cewa su shugabannin sun sani ƙiyayya ce da addini yasa da wata manufa ta son duniya abin da ake ba su, amma su shugabannin fitina wannan ma cewa Qur'ani kawai sun san Qur'ani baya fahimtuwa sai da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda abin da suke samu da kuma son girma sai sun ka taushe mabiyansu daga bayyana musu gaskiya. Amma in sun kai wajen sassarƙiya irin wannan hakaice da dubaranta suna karanta wannan soshi, wai masu littafi sun ce kaza, masu littafi sun ce kaza, haka sai su biyo su huce. Sun san ayat ba ta hasarwa sai da wannan. Yanzu da Allah ya ce wa ya'idukum Allah ihda ta'ifatayn anna lakum, to menene ake nufi? Dole wannan abin nan alfira ne, wannan abin nan al'ir wa nafir su ne mayaka da kuma fatake, dole ka bayyana. Amma in Qur'an na kawai baka bayyana cewa su wane ne dan baka sani ba. To kun ga dai ƙarshen lamari dai ina son mu ga cewa su kaɗan ne adadin su bai da yawa, amma sai Allah ya ba su cin nasara. To saɓanin da nake cewa maluma sun samu, sun ga ce wannan lokaci ne manzon rahama da Quraysha sun ga zaka, ga manzon rahama da sahabbai ga Qurayshawa, kowa ya ga kowa, kowa ya ga kowa, kamar da cikin suratul Ali Imran Allah ya bayani, kowa ya ga kowa. To wannan lokaci ne annabi ya ɗibi ƙasa sai ya bismillah ya watsa wannan ƙasa da ya watsa ya ta shiga idanun kahirai gaba ɗaya, duk sun kai sa makamai. To wannan lokacin da sahabbai sun samu makamai, sun samu makamai, kuma sai Allah ya kaɗanta wa musulmi duk yawan mushrikan na Allah ya kaɗanta musu cewa mushrikai kaɗan ne, sai sun shi ƙarfin gwiwa. Su ko mushrikai domin Allah ya kaddara a gwabza sai nuna musu musulmi ga yan kaɗan ne, sai sun ga yasa makamai da waɗanda za mu ɗauka makamai sun tasa makamai, domin dai Allah ya kaddara a gwabza. To kaga sai sun ka ce wannan ya faru ne da annabi ya watsa ƙasa yaƙin Badar ne, yaƙin Badar ne. Wasu kuma sun ce wannan rana ce ta Hunain, saboda manzon rahama lokacin da ya taho kin nan musulmi da su wace, lokacin nan ga mushrikai duk sun kewaye manzon rahama shi da cikin hili. To lokacin da ya ɗibi ƙasa sai ya yi bismillah watsa, sai ta shiga duk cikin idanun kahirai. To wasu sun ce Hunaini ne, wasu sun ce kuma Badar ne. To shine Allah yake bayyana mana wannan wuri, musulmi sun juyo a guje, kuma daga ba sai Allah ya saukar da natsuwa akan su, har Allah ya saukar musu rundunar da ba su ganta ba, kenan ita ce runduna ta mala'iku. To mala ya ce al hadith wakila wasu sun ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza ghadiba, yayin da ya hushi, yayin da ya hushi. To kakin mala ya ci gaba zai mana ta'arifin hushin annabi. Wani irin hushi, irin naka irin nau, in mun rasa wani abu na duniya mu hasala, in wani ya mana ba daidai mu hasala ko kaka. Sai mala ya ce to amma ka sani wala yaghdabu illa lillahi, shi ho annabi baya yin hushi sai domin wa? Sai domin Allah. In ga hushi ne, hushi ne an tafi Allah ba an tafi duniya ta ba, ba an bata mai rai ba. Shi annabi dan kaya mai ba daidai ba shi na kai ma rayuwar annabi ba za ta ɓaci ba. Mun gani karatun baya wanda yanzu kai cikwal annabi har sai da abin riga ya kama annabi waiwayo shi shi na dariya. Kaga shine an ka taba ko, amma bai hasala ba. To amma da za a tabi haƙƙin Allah to nan ne yake hushi. To shine mala ya ce na amma mu sani wala yaghdabu illa lillah, annabi baya yin hushi sai domin Allah. To har idan annabi ya hushi, lam yaqum li ghadabihi shay'un, ba wani abin da ya tsayawa da hushin annabi. Wai ka ce ka tsayar da annabi a tabi haƙƙin Allah. Ai kuna gani lokacin da wata daga cikin ƙabilan Makka sun ka ta yi sata, ana ganin yar dange ce, yar dange ce, yar kusa ce, suna da alaƙa da fami annabi, suna alaƙa da gida annabi, kuma yar dange ce kamar garin Makka uwayen ta mayya mayya ne. Sai ana gani yanzu wance ashe an kace mata hannu ta yi sata, ai abin kumiya ne, ya kamata a yi wa ya kamata ya zo ya ga annabi domin a lalashi al'amarin. Sai an ce Usama kawai ya wannan, Usama dan Zaidu, saboda yadda annabi ke so ne kuma yake son babansa. Sai sun ta wajen Usama, kaji kaji muna son a sa baki, a sa baki wancan kada a yi mata haddi. An ka zo an ka faɗa ma annabi. Usama ya ce ma annabi kaji kaji. Usama ya ce ban taɓa ganin ɓacin ran manzon rahama kamar wannan ini. Annabi ya ce yanzu za ka yin ceto cikin haddin Allah? Ya kai Usama, za ka yin ceto cikin haddin Allah? Ko da an ji annabi ya fusata ya hau minbari, ya ce ya ku mutane ku sani Allah ya halakar da na gabaninku, saboda idan mai rauni ya yi abin za a tsayan mai haddi saboda bai da gata sai a tsayan mai haddi, amma idan wanda ake ganin mai matsayi ne ya yi abin da ya kamata a tsayan mai haddi, Sai a ƙyale saboda matsayinsa. Annabi ya ce wai Allah, ina rantsuwa ga Allah. Sai annabi ya ce da a ce Fatima diyan manzon rahama sallallahu a ce ta yi sata, annabi ya ce na kace mata hannu. Fatima wadda ya son ta da kowa cikin ɗiyansa, annabi ya ce wallahi da Fatima ɗiyan Muhammad ta yi sata sai na kace mata hannu. To ashe hushi annabi akwai abin da ya tsayar da shi. To shine malai ce manzon rahama iya hushi ba abin da ke iya tsayar da shi game da Ubangiji, sai an zartar da umarnin Ubangiji. In haddi ne sai an tsayar da shi, yalla mun fahimta. In haƙƙi wanda sai an kwato an bashi. To ba abin da ke tsayar da hushi nan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ibn Umar, Abdullah dan Umar yana cewa ma ra'aytu ashja'a, ban taba ganin jarumi ba, wala anjada, ban taba ganin wanda yake nagartacce ba, wala ajwada, ban taba ganin mutum mai kyauta ba, wala arda, ban taba ganin mutum yarda dai ba mai yarda, min rasulullah sallam, kamar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ban ga wanda kai ga annabi ba. Allahu akbar. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali yana faɗa ya ce inna kunna, mu mun kasance, idza hamiya al-ba's, yayin da yaƙi yayi zahi, shine hamiya al-ba's, yayin da yaƙi yayi zahi, yaƙi huta ta kai huta, mun gane irin wannan dai ko? Yayin da yaƙi yayi za a cewa ya rintaɓe ko? Yayin da yaƙi ya rintaɓe, huta ta kai huta. Wayu abin nan wayurwa an ruwaito kuma ishtaddal ba'as, can hamiyal ba'as ko? To mal ya ce har wa an ruwaito ishtaddal ba'as, yayin da yaƙi ya tsananta, wa hmarrat har abin nan hadaku, idanu sun kai jawur. Yace ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zo muna labewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi ya kai huta, ya ce he mu zo muna labewa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ma'anar nan suke neman mahauka, he zo suna labewa wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Karibu Sayyidina Ali ne fa, gwani yaƙi, sarkin ƙarfi da dubarar yaƙi, amma ce in yaƙi ya kai huta he mun laɓe bayan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Saboda Sayyidina Ali duk wani wanda ake ganin jarumi ne wanda ake mubaraza, Sayyidina Ali kai tsaye yake karewa da shi. Gashi matashi, amma kuma Allah sai ya mai yaji. Malam, Allah sai ya mai yaji. Duk ƙarhin kahiri in dai za a mubaraza, wanda ka san su yaƙi sai ayi mubaraza kake a fara gwabzawa. Mubaraza shine fito na fito, biyar daga cikin ku sai biyar daga cikin mu sai to, a yi dan soman taɓi a fara, da an yi wannan sai a shiga yaƙi gaba ɗaya. To duk wanda an ka haɗa shi mubaraza da shi, sai na Ali yana ƙarewa da shi. Amma tare da jarumtaka ta ya ce idan yaƙi ya kai huta, huta ta kai huta, ya ce sai mun laɓe ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Yace fa ma yakunu ahadun, ba wanda yake kasancewa aqrabu mafi kusa ila al'adu zuwa ga makiya minhu kamar annabi. Ba wani wanda yake kusa ga makiya sai annabi. Annabi shine yake kusa ga makiya. Mun dai gane ma'anar ko? Yace wa laqad ra'aytuni, ya ce tabbas na ga kaina, in ji Sayyidina Ali, yawma Badar, ranar Badar, wa nahnu, sai ga mu, nazulu bin nabi sallallahu, muna labewa muna zakwa mu ɓoye bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Yace wa huwa aqrabuna ila al-aduwi, annabi shine ya kusa gare mu daga makiya, shi ya kusa ga makiya. Wa kana ashaddin nasi, annabi ya kasance shine mafi tsananin mutane yaki yawma idin. Wa kana, afwan, sayyidina annabi ya kasance min ashaddin nasi, yana daga cikin wanda sun kahi mutane yawma idin wannan ini ba sai yaki kenan, yana daga cikin wanda sun kahi yaki wannan ini, yana cikin wanda sun kahi kowa yaki wannan ini. Mun gane ma'anar, yana cikin manyan manyan jaruman da sun kahi kowa yaki wannan ini. Wakila sun ka ce kana shuja'u, wasu na fassara wannan shuja'u jarumta, wasu na fassara wannan jarumi. To mu ɗauke ta jarumta. Kana shuja'u, jarumta ta kasance, huwa allazi, shine wanda ya qarabu minhu sallallahu alaihi yake kusantowa ga annabi. Mun gane ma'anar jarumta, ita kanta ita ke kusantowa ga wa? Ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Idza da naw abin ne, idza da nawal adu, yayin da ya kusa ga makiya, li qurbihi minhu, saboda kusanci ne ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kenan saboda kusancin jarumta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da ya kusa ga makiya shi ke mi jarumta ita ke kusanto shi. In kun mun doka jarumi ake nuhi, kana shuja'u, jarumi ya kasance, wa huwa allazi, duk jarumta tai, wa huwa allazi, shine wanda ya qarabu minhu sallallahu alaihi wasallam, shi yake yi kusa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, idza danal adu liqurbihi, yayin da makiya sun ko kusa ga annabi, liqurbihi minhu, saboda kusanci ne shi ke yi kusa ga annabi, kenan shi ke labewa. Mun gane, in mun ɗauke ta jarumta, in mun ɗauke jarumi dai duka kenan kowace ma'ana ana iya bata.
Wa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas, Allah ya ƙara mai yarda, yace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance ahsanan nas, shine mafi kyawun mutane, wa ajwadan nas, shine mafi kyautan mutane, wa ashja'an nas, shine mafi jarumtan mutane. Yace wa laqad haqiqa fazi'a ahlul Madina lailatan, mutanen garin Madina gaba ɗaya sun firgita wani dare. Shi ko wani irin sauti ne anka jiya, wani irin sauti ne anka jiya. Yace laqad fazi'a ahlul Madinati lailatan, haqiqa mutanen garin Madina abin nan sun firgita wani dare. Fanṭalaqa nasu, fanṭalaqa nasun, sai mutane sun ka hito ibila sauti, ɓangaren sautin nan sun ka jiya. Wani irin sauti ne sun ka jiya, sauti ya ɗauki hankalinsu. Sai mutanen Madina gaba ɗaya an ka hito, an ka huskanci wurin sautin nan. Fatalaqahum Rasulullah sallam, Allahu akbar, sai annabi ya haɗu da su raji'an, yana mai komowa. Shi har ya zo ya gano inda sautin nan menene. Da Allah iya yanzu ne aka ce cikin garin nan an ji wani irin sauti ba a yarda da shi ba, ya za a ce ku yi ni a kai tsaro, a yi ni a kai tsaro ina? Gidan gwamna ko gidan profe ko in can na babban ƙasa, a ce ai ni a kai tsaro wajen fale ko? Shi manzar ama kakin su ce su tai su hayya ga su ya komo. Shi hayya zo wajen sauti ya ga menene ke faruwa, sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Shine fatalaqahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya haɗu da su raji'a, yana mai komowa. Qad sabaqahum, kaga haƙiƙa ya riga Yesu, ila sauti, zuwa ga sautin. Wa qad abinna wa qad tabara'a al khabara, haƙiƙa ya nemi abin nan, ya binciki shin labari, ala farsin, akan doki, li Abi Talha, na Abi Talha. Yana jin wannan sauti yazo ya sabci doki na Abi Talha uriyan, haka ya haushi babu kahwaye sama. Uriyan, haka ya hau wannan ɗauki babu kahwaye ko dai sama. Wasaifu fi unuqihi, kuma abin nan takobi yana rataye ga waya ne, sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ma'anar takobi yana rataye da wayan shi, kuma ya hau doki ko kahwaye babu. Wa huwa yaqulu, yana ce ma wanda ya haɗu da su, lan tura'u, lan tura'u, ai kar ku damu, ba a sa ku tsoro ba, wani abin da zai firgita ku ba, wani abin da zai firgita ku ba, a firgita ku ba, ba wani abin tsoro. Kenan yana rarrashin, yana ce koma, yana me ake cewa, yana kwantar san musu rai, yana cewa ku koma, ba wani abin tsoro, ku koma kawai. Wa qala Imran bin Husayn, Imran bin Husayn yana cewa laqiyani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afwan, ma laqiya Rasulullah sallam katibatan, annabi bai taba haɗuwa ba da katiba. Nan katiba da ake nuhi kama a ce mayaka soja masu yawa, masu yawa, adadi mai yawa. Manzara ma bai taba haɗuwa ba da adadi mai yawa na mayaka na sojawa, illa kana awwala man yadribu, face shine farko wanda yake bugu, shine farko wanda yake kan bugu, ba wai abu geshe ba. Mun gane, shine wanda yake kan bugu, ba a kai bugu zuwa gare shi ba. Walamma ra'ahu abin nan Umayyah bin Halaf yawm Uhud. Kun san yaƙin Badar da mun kaɗan yi bayani kaɗan. Wannan yaƙi Allah ba da cin nasara ga musulmi ko duk wasu mayyan garin Makka da yawa wannan lokaci an kashe su da yawa, in banda su Abu Lahab da kuma Umayyah bin Halaf. Shi Abu Lahab wata lalura ta sa bai ta yi tura wani madadin shi. To Umayyah bin Halaf shi ma bai samu ba, bai mutu ba wannan lokaci. To yaƙin Uhud ne an kashe shi, shine yanzu zamu gani. Shine yace walamma ra'ahu Umayyah bin Halaf yawm Uhud, lokacin da Umayya dan Halaf ya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud, ranar Uhud, wa huwa yaqulu, yana fada, yana cewa aina Muhammad? Wai ya to shi jarumi ne, yana aina Muhammad, ina Muhammad? Yace la najautu in naja, yace wallahi bazan rabauta har idan annabi ya rabauta. Kenan yau ko ni ko shi. Eh, yace bazan rabauta ba ko bazan tsira ba har idan manzon rahama ya tsira. Ina shike? A gwada min shi. Wa qad kana yaqulu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, dama ya kasance yana faɗa ga annabi kenan tun da ya kasance yana faɗa ga annabi hina ftada yawma Badarin, lokacin da yayi fansa ranar Badar. Kun san ranar Badar an kama da yawa cikin mushrikai, mutum 70 an kame bayan an kashe mutum 70. To an samu kama mutum 70 bayan an kashe mutum 70. To wannan duk dan uwan shi sai ya zo kuɗin fansa. Mun gane, Sai ya turo kuɗin fansa wanda an kai ni yahi ma kuma a yahi musu. Dama Allah ya ba manzon rahama zaɓi, wa in ma mannan ba'du wa in ma fida'an, ko kai baiwa ga wanda kaga dama ko kuma karɓi fansa. To shi Umayyah bin Khalaf tun wannan lokaci wanda hina iftada yawm Badar, lokacin da manzon rahama sallam ya samu fansa, ya samu cin nasara ranar Badar. To ashe tun wannan lokaci yake da alwashi, ya samu wannan fansa ne, cin nasara a bi Badarin inda Qurayshin ko a wurin hakan na ko inda Qurayshin, afwan kai. Tun wannan lokaci ga abin da ya kasance yana faɗa ga manzon rahama, yace indi farasun. Tun lokacin da annabi ya samu kenan fansa, ya samu cin nasara ga mutanen abin nan Qurayshawa yaƙin Badar an kai, bayan sun yi fansa ƴan uwansu. To ga abin da iya haɗu da annabi yake faɗi, yana cewa indi farasun, a wurina akwai doki, a alifuha kulle yawmin farakan, kowane ini ina zuba mai abinci, faraki bi nake zuba mai, min zuratin, na masara, shine zurra, zuratu ita ce masara. Yace kamar yanzu yace duk ini ina ne ina kiyon doki, duk ini ina bashi tiya uku yana ci, duk ini tiya uku nake bashi yana ci. Saboda me? Aqtuluka alaihi, saboda in kashe ka akan shi. Wai kiyon dokin da yake yi dan shi karhi na shi jarumta ya kashe wa wai ya kashe manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Yace duk ini ina bashi farqan, wannan kama a ce tiya uku ko sama ga haka, min zuratin, na abin nan na masara. Yace aqtuluka alaiha, domin in kashe sama wannan doki. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk ya faɗa ma annabi wannan magana, sai annabi ya faɗa gare shi ya ce ana aqtuluka insha Allah, ni ko ni zan kashe ka in Allah ya so. To yanzu ko ga ranar Badar, abin afwan, ranar Uhud an haɗu. Shine falamma ra'ahu yawm Uhud, lokacin da ya gane shi ranar Uhud, shajja Ubayyu ala farsihi, sai Ubay ya daure akan dokinsa, ya shirya irin dai mai hawan doki ya shirya zai gudu, zai kan hari zuwa ga wani abu. A ya hau doki ne daure da kyau, ya kai hari ala Rasulullah sallam, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ataradahu rijalun min almuslimina, to wasu musulmi tunda sun gane shi rana Uhudu wajen annabi ya nufata, sai sun ga gitto mishi. Da sun ga gitto mai, fa qala annabi sallam hakaza, sai annabi ya faɗa hakaza nan kamar misali ya ishara da hannunsa, shine hakaza, ai khallu tariqahu, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Abinda annabi yake musu, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, shi taho. Kaki ya taho, wa tanawala al-haraba, sai annabi ya karbo haraba, mashi, min al-Haris bin Simmat, daga Haris dan Simmat annabi ya karbo wannan mashi. Fantafada biha, sai yayi kakabewa da wannan mashi, intifadatan, kakkabewa. Mun san kakkabewa ko? Kamar annabi ya mai haka kenan, ya ko wani abu tare da shi dai an kakkabe. Annabi ya kakkabe wannan mashi, kakkabewa. Tada'da'a minha, wanda wannan kakkabewa tada'da'a minha, duk abin da ke da wannan mashi sai ya faɗo, ya kakkabe faɗo. Mali yace an farasi ko a ina na tumaye ko yawa, yace fanta daha fanta fada ko fanta fada biha, sai ya kakkabe wannan mashi intifadatan, kakkabewa. Tata yarat ko abin nan, tatayaru anhu, tatayaru anhu, afwan, na ga wurin tatayaru anhu, sai sun ka tumaye daga wannan mashi. Tatayaru sha'ar, abin nan sha'ara'i, irin kakkaɓewar sha'ara'i an zahar ba'ira, daga baina abin nan taguwa. Na abin da yake nuhi da ya ɗauko wannan mashi da ya ce fantafada biha intifadan ko ya kakkaɓe wannan mashi kakkaɓewa. Mun gane da kakkaɓewa ko rirrigewa, ya rirrige wannan mashi rirrigewa. To wannan mashi da ya rirrige shi, to kaga dole za a samu abin da zai haɗu daga mi, daga wannan mashi ko in ma akwai wata ƙura, in ma akwai wani abu sama gare shi. To shine yace nan tatatayaru sha'ara'i, tatayaru kai anhu, sai sun ka hiraye, sun ka tumaye daga wannan mi, daga wannan mashi. Shine tatatayaru anhu, sai sun ka tumaye daga wannan mashi. To nan misali ne malai ya kama, yace abin nan tatayaru sha'ara'i, irin Tashi ko irin hira na sha'ara'i. Menene sha'ara'i? Su ne jajayen ƙuda. In ka rubuta za ga abin da ake kira sha'ara'i, irin kakkaɓewar jajayen ƙuda an zaharul ba'iri, daga ban taguwa, daga ban taguwa, izan tafada, yayin da ta rirrige. Yalla mun fahimci abin. Yanzu taguwa in ta tashi ta rirrige, me ke hirayewa daga gare ta? Wasu ƙuda ko wata ƙura. To haka shine da rirrige ta abin nan wannan mashi, sai duk abin da ke gare shi ya tumaye, ya tumaye, iri yadda taguwa in ta tashi ta rirrige, duk abin da ke sama gare shi na mi yana hirayewa. Shi ne sun mastaqbalahu annabi sallam, sai annabi ya huskance shi. Fada'anahu, sai annabi ya soke shi, fi unuqihi, ga abin nan nasa, ga wuyansa, ta'anatan, suka guda, wadda wannan suka ta da'a minha, sai da ya faɗu daga wannan suka, an farasihi, daga dokin shi, miraran, haɗuwa bayan haɗuwa, da ya hau sai ya haɗu, da ya hau sai ya haɗu, ta sani da wannan suka da an kai mai. Wakilo sun ce kuma bal kasara a dila'aha, abin nan dila'an, a waza ce ta kare, min adla'ihi, daga cikin awazansa, sukar da an kai mai. To ashe a waza daga cikin awazansa sun ka kare. Faraja ila Quraish, sai kuma zuwa Qurayshawa kenan. Tun da ya zo dama annabi suka guda ta yi mishi, sai an ka bar shi da mashin. To wasu na cewa da wuya ne, wasu na cewa na waje a waza, sai da awaza ta kare. To amma sukar da an kai, kaga an soke mutum yana koma da mashi, yana so ya cire, yana so a bashi agijin mi cirewa, kamar kibiya ce an kama mutum. To yanzu he ya juya zuwa ga mutane ne Qurayshawa, ya kula yana cewa qatalani Muhammad, Muhammad ya kashe ni, Muhammad ya kashe ni. Abin da yake wadi kenan, Muhammad ya kashe ni, Muhammad ya kashe ni. Wa huwa yaquluna, suna cewa gare shi, la ba'sa alayka, babu lahi akanka. Mun gane. Wa hum yaquluna, suna ce mai la ba'sa alayka, a'a babu komi, ba za ka mutu ba. Nan da suke cewa la ba'sa alayka, kamar babu komi akanka kenan, wannan suka ba za ka mutu ba, ai ba za ka mutu ba, za ka mutu, babu komi akanka, ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba. Faqala, sai ya ce law kana ma bi jami'in nasi, ya ce da a ce abin da ke garin da dukkanin mutane kenan, duka wannan mutane, ya ce abin da ke gare da abin duk ke ga mutane kenan na makamai da kaza da kaza da kaza, ya ce mi laqatalahum, wala da Muhammad ya kashe su kenan. Ya ga huta wanda ga cewa shi ya kashe Muhammad, da a ce abin da ke gare da abin da ke ga mutane duk da wannan, aiwa da Muhammad yana kashe su. Yalla mun gane wa kenan. Shine lauka na ma bi da abin da ya kasance abin da ke gare ni ko yana ɗauka nake ji, bi jami'in nasu, daga mutane gaba ɗaya, la qatalahum, da annabi na ya kashe su. Yace alaysa qad qala ana aqtuluka? Yace sun ga ce mai alaysa, shin ba ya kasance qad qala, haƙiƙa ya faɗa gare ka ba, yana cewa ana aqtuluka, sai na kashe ka ba? Ai da mai ya faɗa gare ka ko? Shin ba ya faɗa gare ka cewa sai ya kashe ka ba? Wallahi law basaka alayya laqatalani. Yace kai Muhammad kin na yau na ga alama ko tsargi da zai mutu zai kashe shi, tsargi ma kawai da tsargi shi mutane tsargi ma yana ya kashe mutum. Yace to da an ka to an to da shi, fa mata bi sarafin, wurin da ake kira saraf na yan mutu, fi abin nan qufulihim, abin nan a cikin komo su ila Makka, zuwa Makka, komo su zuwa ga Makka, wannan wuri Allah ya karɓi da shi na yan mutu. Na'am, to mun ƙara minti 2 yana gani a sauran minti 3 ma. To nan za mu dakata insha Allah. Kenan sai darasi na nawa? 31 na ko? Sai mu tashi alfasal khamis ashara, alhaya'u wal igda'u. Kenan wani sati insha Allah sai mu abin nan, sai karatu na gobe insha Allah na abin nan mustalahul hadith insha Allah, shi ma ƙarfe 8. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu wara ita bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah shirya da mu da zuriyar mu, Allah shirya da mu da zuriyar mu, Allah shirya da mu da zuriyar mu.
Allah shirya da mu da zuriyar mu ya Allah. Duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah ya shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.